Zuwa kyakkyawa, daga sunna zuwa, daga bid'a zuwa sunna, da sauransu da sauransu. Kullum akwai abin da ya wajaba ka ƙauracewa. Munanan ayyuka, rashin ƙaurace musu laifi ne. Ina fata muna tare. To, mun yi maganan hijira. Mutumin da za ka ƙaurace masa baka yi laifi ba shine mutumin da yake mugun aiki. Ka buga, ka buga, baka yi nasara ba. Ka nemi taimakon wani wanda kake ganin la'alla zai fahimce shi, shi ma ya buga, ya buga, Allah bai sa an fahimci wannan nasiha ba. To, wa yajibu hijranuhu, ƙaurace masa wajibi. Tsoron da ake yi kar ai bi babu, baka ƙaurace masa ba, kace duk da mugun aikinsa ma kai zaka zauna da shi. Tsoron da ake, kar mugun aikinsa ya shafe ka, kar ko dai ka narke a cikinsa ku ta yin aikin tare mummunan, ko kuma a samu matsala. Matsalar ita ce ya zamanto duk lokacin da aka ganka a ganshi, in aka ganshi a ganka, to take za a riƙa maka fasara. Ko da a ce kai baka aiki irin nasa, in baka ƙaurace masa ba, to za ka sa mutane su yi ta zunubi. Ta yaya? Ta hanyar ai ta zarginka. Anil mar'i la tas'al wa sal an qarinihi, wa kullu qarinin bil muqarini yaqtadi. Kar ka tambayi mutum ɗabi'unsa, ka tambayi waye abokinsa kawai, sai ka yi shiru abinka. Ai abokinsa wane kaza, wane kaza, wane kaza, to wane kaza, eh, to in dai shine abokinsa, to na gane matsayin mutumin. In dai wane ne abokinsa, to wane ku ai mutumin kirki ne, to shikenan sai ka hukunta shi da irin wannan. In aka sine ma, ka hukunta shi da irin wannan. Ina fata ana ganewa. Don ɗabi'a tana satar ɗabi'a. Alhalu yasriqu alhala, la taqum ma'ahu, bi'sa as-sadiqu bila ilmin wala karam. Hali na satar hali. Kar ka zauna tare da shi mai mugun hali irinsu irinsu, sai dai da larura. Bi'sa as-sadiqu bila ilmin wala ƙarami. Tir da aboki ba ilimi ba mutunci. To ina me zai koya maka? Ba ilimi ba mutunci, bila ilmin wala ƙarami. Kuma mun yi bayanin cewa wanda ya da aboki da mugu, in aka je kiyama zai ci zan yatsa, ya ce ina ma da ya sani, da bai sa ko da bai riƙi wane ya zama abokinsa ba. Ya ta nadama. Laita sa'ata mandamin, laita sa'ata mandamin. Wani ya manta wannan ka'idar a nahawu wacce muka yi tuntuni. Laita sa'ata mandamin. Allah sarki, Allah ya fahimtar da mu. To, lokacin da dama ya wuce, a lokacin da aka zo aka ce za a yi tambaya, za a yi cikin, za a yi hisabi, za a yi ko kai kowa gidansa. Ce da na sani tana aiki? Wata Allah taimake mu, Allah ya ba mu ikon ƙauracewa muyagun ayyuka. Allah ya ba mu ikon kusantar malaman sunna, ma alladhina yadulluna ala ta'ati llahi wa yuhadhiruna min ittiba'i shaytan. Kaga mutumin kirki da ce wa yaqtadi bil muttabi'ina Li sunnati Muhammadin sallallahu alaihi wasallam. Ya riƙa koyi da malamai. Wa yas'al al ulama tukunna ba. Wa yas'al al ulama da ya tawo da magana daga baya. Ya riƙa tambayar malamai. Kenan ba wai zai sau ɗaya ba ne. Wa yas'ala, ya dinga yi. Saboda me? Saboda kullum a rayuwa akwai abu da ya zo maka baka san shi ba, sai ka yi tambaya. In ya tashi koyi kuma, ya yi koyi da masu bin sunna. Ba nan ce ana ce masa malami, komai sai ka tambaye shi. Ba a karɓan ilimi daga mutum huɗu. Mun karanta wannan. Imam Malik rahimahullahu ta'ala ya ce ba a karɓar ilimi daga mutum huɗu: mai magana da san zuciya, da wanda bai san abin da yake faɗa ba, haɗibu lailin, mai kirare da dare, da ƙaya da kaza da kaza duk ya kawo. Sannan wanda ɗan bid'a ne, da kuma da wanda ga ilimin amma shi daban, ilimin daban, la yu'khadhu minhu al-ilm. Saboda haka in ka tashi koyi, kai koyi da masu bin sunnar manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. Allah taimake mu ya ba mu iko. To shine babin da muke ciki din. Za mu tashi daga hadisin da yake gaba ko na 100 da ko 1800.
Yawwa. حدثنا عن مالك عن علاء بن أبي مسلم.
To na gani. Wa haddathani an Malik an Ata ibn Abi Muslim Abdullah al-Khurasani qala qala Rasulullah sallallahu alaihi wa sallam, annabi sallallahu alaihi wa sallama ya ce, tasafahu yadhhab al-ghillu, tasafahu yadhhab al-ghillu. Wato ya kawo maka shi a matsayin jawabin fi'li. In tasafatum yadhhab al-ghillu, shi yasa ya kawo maka kasra akan bawun din. Asalinsa tasafahu yadhhab al-ghill, shine litiqa'i sakinain ko da kuke cewa, sai mai da koma kasra. Idan kuka yi musafaha, to mugun kulli a zuci zai tafi. Musafaha ba tana warware kullin zuci, mugun kulli. Wata hadau tahabbu, ku yi kyauta sai ku yi soyayya. Ma'ana tahadu, wannan yayi wa wancan, wancan yayi wa wancan, ma'ana mufa'ala ne. Kai in ka yi wa wani, wani yayi maka, kai kuma ka yi wa wani, kai kuma kar ka zama kai kullum sai dai yawa ya zamanto kana yi ana yi maka. Ina ji jama'a. Kuma in kana yi din ka ga ikon Allah. Don misalai sun gabata da yawa wanda ya yi sai ga Allah ya kawo masa kuma. To shine ma'anan tahadau, mufa'ala ne. Wannan yayi wa wannan, wannan yayi wa wannan, ku yi tsakaninku. Kaman Banu Isra'ila kanu la yatanahawna an munkarin fa'alu, ba sa hana junansu, wannan ba zai hana wancan ba, wancan ba zai, shine mufa'ala kenan. Kuna ji jama'a? Aha, sai ne ce ku yi kyauta za ku so juna. Wa tadhhabil shahna, wa tadhhabil shahna, shi ma kamar wancan ne. Dan tadhhabu din marfu'i ne, amma tunda an kawo dauri ne da kamar da shi kasra, saboda dauri biyu ya haɗu, ba a yin dauri biyu a jere. Saboda haka sai ƙiyayya, adawa, shahna, adawa sai ta me, sai ta tafi. Idan kuka so juna, sai ƙiyayya ta tafi. Muna fahimtar ko tsakanin miji da mata, Allah subhanahu wata'ala ya dawwamar da ƙauna don ita ta fi soyayya ƙarfi. Domin so ana iya yinsa da baki, irin na soyayyar yaran zamani, ko masu 'yan mata, masu samari, ana so, yana ce ko yana son ta, tana son sa, amma ya zama a baki kawai, amma ƙauna sai ta shiga zuciya. Shi yasa Allah subhanahu wata'ala ya yi mana bayanin yadda idan Allah ya haɗa ka da abokiyar zama, saboda kaza da kaza ka aure ta, tunkahul mar'atu li arba'in, mun san wannan. To sai ka aure ta don ɗaya daga cikin hudun. To sai Allah ya kawo kaddara, sai ko duka hudun ma, duk tana da su duka hudun, zai yiwu duk tana da hudun, da daraja da kyau da kuɗi da me da addini, duk tana da su. To shikenan sai Allah ya kawo kaddara, sai ta rasa guda uku, duk zai yiwu. Sai kawai akwai addini kam, amma sauran duk Allah ya kawo kaddara, in mulki ne da su babu, in kuɗi ne da su babu, in kyau ne yanzu ta samu matsala, da ƙyar take tafiya ma, idan ta ɗaya ɗaya a kaza, ɗaya kaza. Ke ka sani dai wannan. Kuna ji? Kaga kenan in dan kyau ne babu, in kuɗi ne babu, idan nasaba ce babu. To ashe sai aka ce waja'ala bainakum mawaddatan wa rahma. Ga mawadda ta zauna a zuciya. To idan wata kaddara ta zo ta tafiyar da mawadda, kamar yadda muka faɗa, to sai tausayi ya zauna. To yanzu wannan baiwar Allah da Allah ya jarraba ta da irin wannan kaza da kaza, idan na sake ta ina za ta je? Da 'ya'yanta guda bakwai, ko babu? Ina za ta je? A gidansu ba ɗakinta, inda ɗakin ma ga ƙanne, ga yayu, ga abokanan zaman mamanta. Gida kuma dama gashi yadda yake gidan birni. Ko jama'a ba haka ba ne? Ko dama can ba uban da yake tanadin ɗakuna don 'ya'yansa mata, ya ce in an sako su su zauna a ciki. A kicin za a sa ta ko a store. Ta sa'a kenan. Ya ce to tunda kai za ka yi mata hangen wannan, kai kuma kai ne namijin, sai ka ce to rahama, tausayi ya zo min, ba zan sake ta ba. Duk da ta yi laifin da ya kamata a sake ta, kar ka sake ta don Allah. Kai haƙuri, ka tuna wannan, sannan kuma ka tuna ‘ya'yan nan guda bakwai idan za su shiga. Yanzu kuna taron ma da uwa da uba a gu ɗaya, da yayu da ƙannai da bafani da kawunai da abokan arziki, ya aka ƙare da tarbiyyar yara? Balle uwa tana can a London mai ɗorawa, uban yana can a Wuro Baduku. To wasu kuma ma garin za a bari fa, ta yi aure a wani garin can, ina 'yan za su shiga? Gun wa? Gun kakanninsu na uwa ko na uba? Ko la ilaha ula'i wa la ilaha ula'i. To in ba sa'a ba, ‘ya'yan akwai maza akwai mata. To ya za ka yi da su? ‘Ya'ya mata sun fi abin tausayi, sun fi abin tausayi ‘ya'ya mata, domin su Waɗannan ‘ya'ya mata, tausayinsu da ake yi yana da muhimmanci ƙwarai da gaske. Kuma ana nuna cewa yadda ake tausayin ‘ya'ya mata ya fi yadda za a tausayi ‘ya'ya maza. Ko ba haka ba ne, jama'a? Namiji goga ne, zai shiga gwagwarmaya a yi da shi, ma mace ina ta shiga? To shikenan, wannan shine. Allah taimake mu. To ina ne? Wa haddathani an Malikin an Suhail ibn Abi Salih an abihi an Abi Hurairah anna Rasulullah sallallahu alaihi wasallam qala: تفتح أبواب الجنة يوم الاثنين ويوم الخميس. Ana buɗe ƙofofin aljanna ranar Litinin da ranar Alhamis. Domin wannan ranaku shi yasa Annabi sallallahu alaihi wasallama yakan yawaita azumi ranar Alhamis da ranar Litinin, domin ranar buɗe ƙofofin aljanna ne. Fa yughfaru li kulli abdin muslimin la yushrik billahi shay'a, sai ai gafara ga kowane bawa musulmi wanda bai hada Allah da kowa ba, illa rajulan kanat bainahu wa bain akhihi shahna, sai dai mutumin da tsakaninsa da ɗan uwansa akwai adawa, da wannan ba za a gafarta musu ba. Fa yuqalu, sai a ce: anziru hadaini hatta yastaliha, ku jira, ku jira waɗannan mutum biyu sai sun daidaita, sai sun yi sulhu tsakaninsu. Anziru hadaini hatta yastaliha, ku jira waɗannan mutum biyu sai sun yi sulhu tsakaninsu. Su ne kawai ba za a karɓi aikinsu. Ina ji? وحدثني عن مالك عن مسلم بن أبي مريم عن أبي صالح السمان عن أبي هريرة قال أنه قال: تعرض أعمال الناس كل جمعة مرتين، يوم الاثنين ويوم الخميس. Ana bijiro da ko ana bijirar da ayyukan bayi zuwa ga a karɓe su a kowace kulla juma'atin, ana yin kowane mako, kulla juma'atin, kowane mako sau biyu, yawmal isnaini wa yawmal khamis, ranar Litinin da ranar Alhamis. Wa yughfaru li kulli abdin mu'minin, sai a gafarta kowane bawa mu'mini, illa abdan kanat bainahu wa bain akhihi shahna, sai dai bawan da ya kasance tsakaninsa da ɗan uwansa akwai adawa. Fa yuqalu, sai a ce: utruku hadaini hatta yafi'a, ku bar waɗannan biyu kan sai sun komo, ma'ana sai sun dawo kan hanya. An gane ko? Au arku hadaini hatta yafi'a, ko kuma ku jinkirtawa waɗannan mutum biyu sai sun karkato sun dawo kan hanya, sannan a gafarta musu. Mun gane, jama'a? Wannan yana nuna mana muhimmancin zaman lafiya, yana nuna mana muhimmancin tausayin juna. Na'am, ina fata mun gane. Ma ja'a fi lubsi thiyabi lil jamali biha, babin da zai yi magana akan sanya tufafi don yin ado da tufafin, don yin ado da shi. Muna ji? Sa tufafi don yin ado, don me? Allah subhanahu wata'ala ya bayyana mana cewa waɗannan tufafi, wato Allah ya yi ne don a yi ado da su.
Allah subhanahu wata'ala ya ce, ya bani Adam, kad anzalna alaikum libasan yuwari sawatikum wa risha wa libasa taqwa zalika khair. Ya ku ‘ya'yan Adamu alaihi salatu wassalam, kad anzalna alaikum libasan, hakika mun saukar muku tufafi daga sama, tufafi daga sama, tufafi daga sama. Malamai suka ce ma'anar wannan, tunda ana saukar da ruwa daga sama, ruwan nan an saukar da shi daga sama, ku shuka auduga da sauran abin shuka da tsiro, ku yi amfani da ita ta auduga, ku yi kaɗa, ku yi kaɗi, ku yi waɗari, ku yi saƙa, zo a ɗinka maka tufafi da wannan auduga. Kai ka ce an saukar da tufafin ne daga sama, tunda an saukar da ruwa da ya tsirar da auduga har aka kai ga yin saƙa, a saƙa maka tufafi ka sa. Kada anzalna alaikum libasan yuwari sau'atikum, wanda zai suturce tsaraicinku, warisha, da kuma sauran gashi iri-iri na dabbobi da na tsuntsaye masu kyau da ake yin tufafi da su ko ake ado da su. Wa libasa taqwa, kuma mun saukar muku da tufafin tsoron Allah. In an ce libasa, wa libasu taqwa, kuma in an ce libasu, wa libasu taqwa zalika khair, tufafin tsoron Allah shi yafi alheri. Na'am, tabbas idan mutum baya tsoron Allah, duk irin adonsa, duk irin kyan gidansa, duk irin motarsa, duk irin kyan jikinsa da wanka da wanki, aka ce tab, ka gan shi ko? Eh, to dan fashi da makami. Ina wa zai ga kyan? Duk mutumin kirki ba zai ga kyan ba. Kuma ya ce ɗan kaza ne cikin muyagun mutane. Saboda haka wa libasu taqwa zalika khair. Lalle tufafin tsoron Allah shine mafi alkhairi. Idza almar'u lam yalbas libasan min at-tuqa taqallaba uryanan walau kana kasiya. Wa khairu libas al-mar'i ta'atu rabbih wala khaira fi man kana lillahi asiya. Wa khairu libas al-mar'i ta'atu rabbih. Mafificin tufafin ɗan adam da'atu rabbih, shine biyayya ga ubangijinsa. Wala khaira fi man kana lillahi asiya. Babu alkhairi ga wanda ya kasance mai sabo ga Allah. Wa khairu libasil mar'i ta'atu rabbih. Idza almar'u lam yalbas libasan min at-tuqa, idan mutum ya sanya tufafi, lam yalbas libasan min at-tuqa, ya sanya tufafi da ba na tsoron Allah ba, ya cire na tsoron Allah ya sanya na sabon Allah, taqallaba uryanan, zai jujjuya a tsaraice, walau kana kasiya, ko da ya kasance a suturce da tufafi, dan ba za a ga wannan suturar ba, ko mai kyansa ko mai kaza ɗinsa, in bai sanya tufafin tsoron Allah ba, banza. Muna ji jama'a? To kaga a nan Allah subhanahu wataala ya nuna mana cewa lallai tufafi an yi ne don sa. Ya bani Adama khudhu zinatakum inda kulli masjid. Ya ku yan adam, ku riƙi ado a dukkan wurin sallah. Kulli salatin ya ce maka. Malamai suka ce kulli masjid, kulli salatin. Ka je kai ado in zaka je sallah. Muna tare? Saboda haka mutum ya zama mai ƙoƙarin yin ado gwargwadon samunsa. Karka yadda.
Fad'uhu, sai ce ku kira shi. Famurhu falyalbashuma, kira shi ku ce ya je ɗauko wancan ɗin ya sa. Qal, Jabir ya ce, fada'autuhu falabisahuma, sai na kira sai ya sanya waɗannan tufafi guda biyu, burdani. Thumma walla yadhhab, sai ya juya baya ya ci gaba da tafiya. Qal, Jabir ya ce, fa qala Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, ma lahu daraba Allahu unuqa. Kalma ce da Larabawa suke faɗanta idan za su yi tsoratar da mutum wani abu, suka yi amfani da ita ko zargi, tawbih wa tahdhir. Ma lahu daraba Allahu unuqa, kaman ka ce Allah ya bugi wuyansa. Me ya same shi haka Allah ya bugi wuyansa? Alaysa hadha khairan lahu? Yanzu wannan bai fi masa alheri ba? Kuna ji? Qal, sai Jabir ya ce, fasami'ahu ar-rajulu, sai wani mutum ya ji shi. Fa qala, ya Rasulullah, fi sabilillah? Yace, ya manzon Allah, yanzu wannan mutumi da ya hau abin hawan nan, yaƙi zai tafi fi sabilillah? Fa qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, fi sabilillah, yaƙi zai tafi don ɗaga kalmar Allah. Qal, sai Jabir ya ce, faqutila ar-rajulu fi sabilillah, sai wannan mutumi aka kashe shi a hanyar ɗaukaka kalmar Allah. Wannan yana nuna mana cewa mahallu shahidi wannan burdani kenan, ya cire wanda suka tsufa ya sako waɗanda ba su tsufa ba. Ana magana ne akan tufafi ko? To ka sanya tufafinka mai kyau, ko da a ce ba masallaci za ka je ba. Ai wannan ba maganar tafiya masallaci ba ne, maganar yaƙi ne, amma ka ce ya sa tufafinsa masu kyau. To ka gani a yanzu sai ka ga wasu da ba san irin waɗannan bayanai ba, ko kuma sun sani ganganci ne, sai su riƙa wato zargin malamai wai suna sa tufafi mai kyau. Ko baka taba ji ba? Wai dan mai malami na Allah da annabi dai, kaji kamar da gaske, wai malami na Allah da annabi dai a ce shine da riga mai kyau. Wani ya taba cewa, to yanzu ka zo kana nuna mana riga, yanzu maganar riga, maganar ka za mu bi ko rigar ka za mu kalla? Kaga haushi yake ji ko? To sannan balle a ce ya shiga mota mai kyau, wannan abin hawan da kowa ma yana samu, kowa ma, ko bai lalacewar mutum. Wasu ma jiragen sama suka mallaka aiko. Na sha faɗa lokacin da aka yi posting ɗin wani ba musulmi ba a kai shi wata jiha, wai ya je ya zauna a can ya musu bishara wanda suke faɗa. Wallahi da jirgin sama aka kai shi, da jirgin sama, wata babbar jiha mai tarihi mai kyau, da jirgin sama aka ɗauke shi aka kai shi posting ɗin da suka yi masa, ya je can ya ɓadda mutane. Don me? Don a ga darajarsa, don a yadda da abin da zai faɗa. Amma a yau in aka ce an ɗau malami a jirgin sama, in ba sa'a aka yi an samu mutanen da suka san addini ba, wani sai ya zumbura baki. Ba zumbura baki kawai ba ma, wani ma sai bakin nasa ya faɗi sharri. A madadin ka ji daɗi musulunci ya ɗaukaka, to ga addini sokakke ma masu shi suna ɗaukan nasu a jirgin sama suna kai shi gun da zai yi zama a can. Sokakken addini Balle namu da Allah ya ce inna ad-dina inda Allah al-islam. Saboda haka wannan ba daidai ba ne. Dole mu dawo muguwar tarbiyya ta da ta jahiliya, wai ƙazami shine malamin Allah. Da malamin Allah da annabi da gashi da rigarsa dai guda ɗaya, ƙazami baya wanke ta ma sai ya ga dama. Dole ya ci gore ya zuzzuba a farar rigarsa, wai shine malamin Allah da annabi. Wai ba zai ci mai daɗi ba. Akwai wani wai shi waliyi ne, wai kullun ƙarago yake ci. Ƙarya. Ashe wayo yake wa mutane, yana sa ana yi masa abinci na musamman wa in ya fito fili ƙarago yake ci, amma in ya ɓuya mai daɗin gaske yake ci. To aka ce maka qul man harrama zinata Allah allati akhraja li ibadihi wa tayyibati min ar-rizq qul hiya lil ladina amanu fil hayati dunya khalisatan yawm al-qiyamah. To wannan waye ce maka haramun ne? Me yasa wai aka halicci awaki da tumaki da shanu da raƙuma? Namu ne, don a ci aka halicce su. Aka zo aka yi maka abin da ma ko ya mutu zaka ci, dama sai an kashe shi. Kifi yana rayuwa a ruwa da sauran dabbobin da suke rayuwa a ruwa. Abin da ya shafi tufafi, ka ƙure a daka, za ka zo sallah, za ka zo juma'a, za ka je idi, in so samu na farare, in ka samu, an samu dama. Duk da Annabi sallallahu alaihi wasallama yana sa wani launi daban, amma ya fi sa launin fari. Muna tare jama'a? Saboda haka malamai, shugabanni, in Allah ya ba mu mu yi, wanda Allah bai baiwa ba mu yi roƙi Allah mu ce Allah ya bashi ya yi ɗinki mai kyau na yayi da ake a garin, ɗan yayi, ba karka yi irin na da, irin na yayin da ake yi masu ƙarya, su ma suna ɗinka irinsa. To kai kuma sai ka ce a yi maka wanda ya fi shi, inda kana da dama. Haka abinci, liyunfiq zu sa'atin min sa'ati wa man qadira alayhi rizquhu falyunfiq mimma ataahu Allah la yukallifu Allah nafsan illa ma ataha. A gani, saboda haka karka yadda ka yi wasa. Kowanne gashi nan an yi bayani. Ku duba yadda duniyar nan take. Kafirai za a barwa da Allah ya ce yayi ne don mu, ka bar musu kawai. Rigarka ba kyau, ga ƙazanta, abin hawanka iya tari kullum, kuma kana da za ka yi. Sannan gidanka kullum kuna rige-rige da wani ƙwaro, kuma kana da yadda za ka yi. In kana da yadda za ka yi ake magana, ba ka da yadda za a sai a tsoki Allah, Allah ya baka yadda za ka yi. Kar mutum ya yadda don Allah ya yi wannan. Allah taimake mu. To wa haddathani an Malikin annahu balaghahu anna Umar ibn al-Khattab qala inni la uhibbu an anzura ila al-qari'i abyad thiyabi. Umar ibn Khattab radiyallahu anhu ya ce ni yawa gani ina son in yi dubi ga malami alqari'u al'alim. Ku duba sharhi, abyad thiyabi, ga karatu ga farar riga, da yardar Allah har cikin mafari. Ina so in dubi irin wannan makarancin al'alim. Wa hadathani an Malikin an Ayyub ibn Abi Tamima عن ابن سيرين قال قال عمر بن الخطاب رضي الله عنه Idza awsa Allahu alayka fa awsi'u alaykum fa awsi'u ala anfusikum. Idan Allah ya yalwata muku, ku yalwata wa kawunanku. Allah taimaki shugaban malamai. Har yau ina masa addu'a. Na kai masa labari, akramakumullahu, na fara gina gida. Sai ya ce, "Ah, inda kake ɗin ba naka ba ne?" Ce, "Akramakumullahu, nawa ne." Sai ya ce, "To, ga shawara." Wallahi, wallahi. Ya ce, "Kar ka yadda ka ƙuntata wa iyalinka wurin zama." Wallahi tallahi. Wannan tsammanin ba nan na faɗa kawai ba. Yawwa, sai ya ce kuma kar ka yi gini duk ƙurƙur ƙasa-ƙasa, in ka ɗaga hannu fanka ta yanke ka. Wallahi tallahi malam. Kuna ji na? Wallahi duk wanda baƙon da ya je a cikin jawabi na sai na kawo wannan. Kuma ana aikin ina tuna nasihar malam. To gwargwado dai kam mun yi abin da muke iyawa. Ɗan adam ne da burace-buracensa da ba sa ƙarewa, amma dai abin da Allah ya ba mu iko mun yi. Kuma kuna bi na bashi na sani, kuma zan biya. Kar ku yi garaje, kar ku yi garaje. Saboda haka, idza awsa Allahu alaikum fa awsi'u ala anfusikum. Idan Allah ya yalwata muku, ku yalwata wa kawunanku. Duk wani abin da ake ce yalwatawa, in Allah ya baka, kar ka yadda baka yi ba. Kai dai kar ka wuce gona da iri, kar ka je kai barna, kar ka yi tabzir, ba a so. Wala tubazzir tabzira. In abin hawa ne, ai an ce abin hawa guda uku ne, doki uku ne. Mun yi bayani a nan a Muwaɗɗa, doki uku ne, biyu masu kyau, ɗaya kuma ba kyau. Doki mai kyau na farko na jihadi. Wa a'iddu lahum mastata'tum min quwwatin wa min ribatil khayli. Al-aya. Sannan doki na biyu mai kyau shi ma dokin da za ka hau don biyan bukatarka. Za ka hau ka je gun da za a je, ko ka ba da aro a hau a je inda za a je buƙata ta biya, wannan ma doki mai kyau. Doki na uku, dokin da aka ɗaure don alfahari. To ina tsammanin za mu tsaya mu ce akan doki kawai ake? Ashe mota ma guda uku ce. Ko ba uku ba ce? To su guda biyu masu kyau ne ai ko? Yanzu yadda ake zuwa wuraren wa'azi da motoci. Tafiyar mu Birnin Kebbi da muka yi, wata irin tafiya daga nan zuwa Kano a mota, daga Kano zuwa Sokoto a jirgin sama, daga Sokoto zuwa Birnin Kebbi a mota. Ku ji ila wani tsallake-tsallake. Haka aka yi fa. Da aka zo dawowa kuma tun daga Birnin Kebbi har zuwa Jeka da Farin Gombe a mota. Kuma ka zo lafiya. Lafiya, lafiya wa. To a ce irin wannan motar ba ta da kyau, in ta tsaya a wani wurin da ba a tsayawa, don akwai na ce, a ba a tsayawa nan. To ya za ka yi da ita in ta tsaya? To kar ka ce wai maganan doki da raƙumi da jaki da alfadari kawai ake yi. Wannan ci gaban da Allah ya ba mu na motoci a hau aje wa'azi, Allah ya ba mu jiragen sama. Tir an je Lagos an yi wa'azi an dawo. Fir an je Saudiya an yi aikin hajji an yi umra an dawo. Fir an je Amerika an yi wa'azi. Fir an je kaza an yi wa'azi. Allah kawo wannan. Wanda baya son haka ya faru, to shi baya son addinin Allah. Tabbas. Yawa, na faɗa muku ba dan kar in faɗi suna ba, wanda aka ɗauke shi Aka kai shi da jirgin sama a wata babbar jiha, addininsu sokakke, kuma yana ta yi, amma ko ɗaya ba wanda ya bi shi, amma bai haƙura ba. Da jirgin sama aka kai shi. Amma kai kana zumbura baki an saya malami mota. Ɗaɗɗe ka shiga uku. Ai ka za ka ta bakin ciki har ka mutu, domin an dinga kenan. Na Allah za su kare ne? Malam gwamnan Sokoto Mabera, Allah ya taimake shi, gwamnan malamai, mota sabuwa a leda ya rarraba ƙungiyoyin addini. Wannan motar da ita aka ɗauke mu. Yaka da aka muka je ce wannan motar an ba ku ita har ku gama tafiya tafiyanku da ita za ku je ko ina. To na Allah zai kare ne kaji? Aha, an dinga kenan, an dinga kenan. Muna fata Allah taimake mu, Allah ɗora mu akan daidai. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Eh, ya ce wani mutum sai ya sanya tufafinsa akan wadatar da Allah ya bashi. Ma'ana tunda an ce idan ka samu wadata kai amfani da ita, to kawai wanda ya je wa'azi kawai sai ya je ya sanya tufafinsa akan wa'azi daidai da samunsa. Ina fata muna tare. Saboda haka wanda duk Allah ya bashi tufafi ne, wurin zama ne, abun hawa ne, abinci ne, ya yi gwargwadon samunsa, kuma kar ya yi ya wuce gona da iri. Duk wannan da ake magana ɗin za mu karanta a babin gaba, banda barna. Kar ka yi ka ɗinka yadi goma sha nawa ne, sha nawa ne over 11, 12, 13, kana ja a ƙasa, wai tunda kana da kuɗi kana jansa a ƙasa yana datti, wai kana da kuɗi. Kar ka yi wannan. Amma komai tsadansa in kana da kuɗi ka yi. Allah taimake mu. Assalamu alaikum wa rahmatullahi. To bismillah honorable. Alaikum assalam.
Ƙarin bayan da kamar kwanakin baya a cikin ladabin karatu karantarwa, ka mana bayan cewa idan malamin ka za ka da kai, in ba ya tike ya nemi kuɗi ba, kar ka buɗe ka isa ya fara magana, kai ka isa da magana kafin ma ya isa. Ka mana nasiha mai yawa ran a wannan lokaci. Daga nan ma yawanci muka kowa ya shi kowa da ya san abu sai ka yi bayani. Mun har yanzu ba mu gama wannan ka'idar ba. Ƙara bayani.
Allah ya saka da alkhairi. Ina daga ciki shi da nace wata ran kam ko za mu karanta Ta'alimul Muta'allim ne ko rana ɗaya. Shi da shi wannan littafi Ladabban Neman Ilimi, amma fa hanjin jimina ne, hanjin jimina ne. Kuna ji? Saboda haka mu san ladabi na neman ilimi kuma na sunna, ba wai na wuce gona da iri na shehunai ba. Shehunai tsabar a musu ladabi har sun wuce inda za a tsaya. Domin kuma saboda ba mu san wannan ba, mu kuma mun kasa kaiwa inda za a je. Dai su sun wuce, mu kuma mun kasa kaiwa. Ladabin mu ga neman ilimi bai kai inda ya kamata a kai ba. Saboda haka ya kamata ta ƙoƙari mu ƙoƙarin kamantawa. Idan tambaya za a yi, ya ka nemi izini sannan a baka dama ka yi tambaya. Na'am. Alaikum salam.
Akwai ran da kuma kai bayani ka ce idan kana karatu kana son mutumin da in ka ɗauko aya ko ka ɗauko wani hadisi zai taya ka ƙara san mai ƙoƙari, kana son irin wa'annan.
In na kasa ba? Ban kasa ba kan ina amfaninka? Ai da yake abin yana da faɗi, yana da yawa. Wani lokacin ai kamar mai sallah ne yana ana da mamu da liman. Aka ce kar ka yi wa liman buɗi illa an yantazira al-fataha. Sai liman ya shiru, ya kasa ci gaba, ya kasa ci baya. To a nan ka ƙarasa masa. An gane ko ba gane ba? Amma mutum yana tafiyarsa daidai daidai, ilmi ya kawo bakin kaci. Na'am. Alaikum salam wa rahmatullah.
Akan maganar tufafin nan,
Sannan a farko farko lokacin muna gida mun yi wani darasi a cikin karatu da muke yi. Wata rana wani ya yi tambaya wa Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam kan mutum zai iya yin salloli da tufafi guda ɗaya. Sai ya matsa masa kamar ya matsa da tambaya. Sai ce masa wajen bashi sai ce awali kullukum sawba. Shin dukan ku an ɗauka kwana da tufafi guda biyu ne? To akan wannan sai suna kawo mana maganar zina yanzu har gaskiya a irin yanzu kare wa Allah godiya da ni'imomin da Allah ya mana. Wani kayan sa wanda sun yayi wanda Allah ya ba shi ma. A wancan zamanin su da kayan a wurin su ma mai kayan ko mutum. Muna roƙon Allah ya ƙara lafiya.
Amin. Gaskiya ne, lura da abubuwan da ci gaban zamani, daɗin ba jaki da alfadari da doki ake hawa ba. Yanzu ana maganan jeep da jiragen sama. Eh, ka gani, saboda haka in Allah ya kawo ci gaba, musulmai su yi amfani da shi su mora. Yanzu harkokin midiya na zamani, mu yi amfani da shi ta hanyar ciyar da addinin musulunci gaba, ba ta hanyar ƙoƙarin ɓatanci ba. Duk waɗanda ci gaba da Allah ya kawo, musulmi suna da yadda za su yi su amfana da shi. Akwai wani mutum ɗaya cikin. Bismillah. Alaikum salam.
Gaskiya malam, ina ganin mu a nan kan ba sai an karanta mana Ta'limul Muta'allim ba. Abubuwan da aka mana nasiha nan ya gamsar da mu. Kuma idan akwai wanda ma muka ga bai gamsu ba ko kuma yana buƙata sai an keɓe shi kaɗai, mu kuma sai an keɓe su kaɗai da za mu iya keɓewa musu abin da ya kamata. Muna fata ci gaba da karatu da muke yi, amma Ta'limul Muta'allim.
Allah ya saka da alkai. Dama ai faɗa ce kawai, kuma na yarda da bayanin da kai. Allah ya saka. Na'am. Shikenan sai addu'a, an yi addu'a? Na'am. Wani abu ne mai bai kai doki ba ya fi.